أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الخير والهادي إلى طريق مستقيم، دينا قيما، ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ‘Yan uwa musulmai masu kallon mu da sauraron mu na faɗin duniya, muna miƙa sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani kuma muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci a cikin irin wannan rana ta Asabar. Insha Allah yau muna ranar Asabar wacce take dacewa da 26 ga watan 7 shekara ta 2025, wanda kuma yake dacewa da 30 daidai ga watan 1 shekara ta 1446 ko da bakwai hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Insha Allah muna tare da Sheikh ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu ɗora akan shirin nan namu kashi na biyu mai taken sunna ko fitina. Insha Allah yau ma ‘yan uwa sai a yi ƙoƙari a shigo wannan tattaunawa mai tarin albarka ko wannan karatu domin a ji irin abin da Sheikh ya zo mana da shi na tsaraba, wanda insha Allah yau ma akwai karatu wanda zai amfanar da ‘yan uwa ɗalibai cikin gida da waje. Insha Allah muna tare da Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Siraj, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah Sheikh, da fatan Sheikh yana lafiya.
Lafiya kalau kalau insha Allah.
To insha Allah network yana nema ya fara mana da matsala, muna ganin Sheikh yana dan makalkalewa kaɗan kaɗan, amma in Allah yarda za mu ɗora insha Allah. Muna fatan network ɗin zai mana daidai, zai daidaita insha Allah. Yan uwa sai a yi liking a kuma ci gaba da sharing ɗin wannan tattaunawa ko wannan karatu mai albarka. Insha Allah Sheikh zai fara yanzu. Bismillah Sheikh. Network ɗin ne ke dan ba da matsala.
Na'am. Malam Siraj, har yanzu network ɗin yana wasa, kana ganin to zai tafi a haka ko kuma zan iya sauka na dawo saboda mu samu daidaiton network?
Eh to, na ga dai kamar ya tsaya yanzu. Ko kuma jaraba Sauka ka dawo, sauka ka dawo Sheikh.
Ya tsaya yanzu ko?
Gara a fara kawai ya zamanto an fara daidai yadda ya kamata.
Na'am, in ba wata matsala in ci gaba, in kuma akwai matsala in sauka in dawo.
Eh, sauka ka dawo din mu gani.
To.
Bari mu gani. Yan uwa sai a yi haƙuri, insha Allah Sheikh zai dawo yanzu yanzu. Za a fara karatu dan ba ma so ya zamanto an fara karatun kuma network ya dinga tsayawa. Kuma kanku na san ba za ku so haka ba. To in Allah yarda Sheikh zai dawo yanzu kuma za a ɗora karatu da ikon Allah. ‘Yan uwa sai ku buɗe littattafanku ko ku buɗe ƙwaƙwalwarku don ku kwashi ilmummukan abin da Sheikh ya zo ya warware mana na shubuhohi da kuma ilmummukan da suke a cikin Alƙur'ani waɗanda ba mabiya Ƙur'ani ba suke ɓoyewa, wanda insha Allahu muna tare da Sheikh. Kamar yadda kuka ji taken karatun dai shine sunna ko fitina. Insha Allahu ‘yan uwa, kamar yadda muka sha faɗa, wannan shafi namu mai albarka sai a yi sharing da kuma gayyatar waɗanda su ba su samu sun shigo a yanzu ba. Insha Allahu Sheikh yana dawowa za a ɗora wannan karatu kuma yana kan hanya insha Allahu. Sai a yi haƙuri a saurare mu kamar ‘yan mintuna kafin Sheikh ya dawo insha Allah. Sheikh zai shigo yanzu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى.
Yawwa, masha Allah, insha Allah ‘yan uwa, ga Sheikh ya dawo kuma muna fatan network ya tsaya. Insha Allah Sheikh, a ci gaba da karatu kawai. Insha Allah network din zai daidai insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya, muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da miƙa godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin zuwa mu gabatar da wannan wato karatu da muka saba gabatarwa a wannan rana ta Asabar mai tarin albarka. Inda yau muke so mu mai da hankali wato akan wani al'amari wanda yake shine, akwai wani bawan Allah, wani malami, wanda ya ji an yi magana akan hadisai, wanda hadisan nan akwai waɗanda suna cin mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suna dirawa kan iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su keta mutuncin su, akwai waɗanda suna dirawa kan sahabbai su keta mutuncin su. To a cikin wannan sai aka yi bayanin cewar ai da hadisai da bola duka ɗaya ne. To wannan malami sai ya zo hankalinsa a tashe, yana wasu irin bayanai cewa akan me za a faɗi wannan magana, a ce wai da hadisai da bola duka ɗaya ne. To, dama wannan sanannen abu ne, mun san yadda hadisai suke a wajen munkirai masu ƙaryar sunna. In dai aka ce isnadinsu ya inganta, waɗanda duk suka yarda da su sun rawaito wannan magana, to duk muninta ba za su taɓa yarda a zub da wannan magana ko a jefar da ita ba, sai sun liƙa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko akan waye sai sun liƙa, ko annabi, ko akan iyaye, ko akan matansa, ko akan sahabbansa, ko akan kowaye, sai sun liƙa wannan magana ɗin. To, sai muka ce duba da wato abin da yake faruwa game da shi wannan malami ya bayani, ya zo yake cewa an ce hadisi ya fi bola da sauran, sai muka ce to mu bari mu zo mu kawo mai hadisan da wallahi gara ma bola da su. Idan ma aka ce waɗannan hadisan aka ce musu bola, to an ma ƙara musu muƙami ne, amma gara bola da su kai a wannan hadisan gara shadda ma da su.
Subhanallah.
Gara ga'ibi, gara ma a ce mushe. Ina ta so in faɗa abin da yake gaba da bola ne. In akwai wani abin da yake gaba da bola, ita bola dama komai ana jefarwa a gurin. Duk munin abu dama za a ce a kai shi bola. To wallahi ko akwai hadisan da wallahi gara bola da su. Yanzu bari mu ɗau misali. Kafin mu wuce kai tsaye, Malam Siraj, ina so ka sa wannan malami wanda yake nan Kano a Gadon Kaya, wanda ake ce mai limamin Central Bank.
Na'am.
Ka san akwai wani lokaci da ya zama tsakanin shi da Professor Makari, ya yi wa Professor Makari sharri, aka zo wato ya rasa yadda zai warware wannan magana. Sai yake cewa za su je Central Bank din, saboda su sun saba da harkar kashi maraba, ya ma kasa cewa Central Bank. Central Bank yake ta cewa. Na ce to yanzu da me haɗa shi da Central Bank? Ana maganar addini, saboda ku addinin ku biyan ku ake na kuɗi ne, shi yasa kake ta maganar Central Bank. To shikenan, Allah ya huci zuciyarka limamin Central Bank. Sa mana shi yayi bayanin, mu kuma mu gaya musu hadisan da sun babu bola, gwara bola da su.
Gaskiya.
Na bismillah, malam Siraj.
Da bola duk ɗaya. Bola ba. Wannan hadisin da muke karanta, bola. Bola. Kuma saboda munafurcin duniya, a kira mai irin wannan tunanin wai a bashi wai shugaban samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Wai wallahi tallahi. To wannan shine abun da ake ce muku fada da addini. Wani ya zo yana rugurguje addini kuma ana taimakonsa. Shi kuma da yake wawa ne, to sai ya yarda da wautar tasa, su masa duk abin da za su masa, ya yaƙi addini. Ya haramta wa kansa albarka da alheri. Ya haramta wa kansa aljanna. Ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi trending. Ya zama bai da rabon lahira. Shi yasa kullum muke faɗa, ku ja 'ya'yanku jikinku, mutane, ku ja 'ya'yanku jikinku, kuma ku ɗora 'ya'yanku akan aƙida ta musulunci, ta shari'a ta ƙwarai.
Ya ce hadisi da shi da bola duk.
Na'am.
Na'am. Malam Siraj, an ji wannan bawan Allah limamin Central Bank, Central Bank ɗan gadon kaya. Da yake bayanin cewar wai an ce hadisai wato da bola da ɗaya ne. To shi abubuwan da suka dame shi suna da yawa. Na san dai abin da ya fi damun shi shine da aka ce hadisai da bola da ɗaya ne. Amma na ji yana magana wai rushe addini. Ni ban san tun da aka yi duniya wanda suka ruguza addini kamar yadda munkirai masu ƙarya sunna suke ruguzawa ba. Sannan na ji yana magana trending. To ai dama trending, tun da media ba ta ku bace, yanzu dole a yi trending ai. Kuma ba a midiyar kuka riƙa trending, kuka riƙa yaɗa barna, duk kuka batar da mutane ba. To shi yasa yanzu aka fito a warware musu. Da farko, daga cikin hadisan da nake so in kawo, wanda na ce wallahi gara bola da su, kuma a cikin littattafansu sahihai, a saurare ni da kyau, za a ji wannan magana. Na farko, akwai hadisi da Muslim ya kawo a cikin Kitabul Iman na wannan Sahihi Muslim din, babi na 88, babu bayani anna man mata ala al-kufri fa huwa fi nari wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina. Ga Sahihu Muslim ɗin nan, a kalle shi da kyau. Ga Sahihu Muslim, ina fatan yan uwa sun gan shi, kun gan shi. To a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim ga inda wato wannan hadisin ya zo. Gashi nan, gashi nan: babu bayani anna man mata alal kufri fa huwa fin nari wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina. Wannan magana fa da ake yi, wai za a yi maganar baban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haifi mahaifin da ya haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai shine ake cewa babu bayani anna man mata alal kufri fa huwa fin nari. Yanzu dan girman Allah, wannan hadisin ba gara bola da shi ba? Yana nan a hadisi na 203. Yace haddathana Abu Bakar ibn Abi Shaybata, haddathana Affan, haddathana Hammad ibn Salamata an Thabit an Anas anna rajulan qala ya Rasulullahi aina abi. Aka koro isnadin, suka kawo, suka ce wai wani mutum ne ya zo ya tambayi Annabi, ya ce aina abi, ya tambayi Annabi. Wai da Annabi ya tashi bashi amsa, kala sai ya ce finnari, yana cikin wuta. Dan girman Allah ka duba ka gani, ba fa a yi tashin kiyama ba, shi mutumin babansa ya rasu, ya zo kawai Annabi wai tambayi Annabi ya ce ina baban shi, wai kawai Annabi ya kalli mutumin ya ce mai yana wuta. Falan ma kafa da ahu, lokacin da mutumin ya juya ya ba da baya ya tafi, da ahu, wai sai Annabi ya kira shi, fa qala, sai ya ce mai inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka duk suna cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi summa talla, wannan littafi na Sahihu Muslim, wannan hadisi gara bola, ganda bola da shi. Ha? An ce bola kana mamaki. Hadisin da ya ce iyayen Annabi na wuta, mahaifin Annabi wanda kun ce sunan shi Abdullahi, kyakkyawan suna irin wannan, har Alqur'ani ya zo wa innahu lamma qama Abdullahi. Ha? Ba wai ina magana akan shi mahaifin ba, sunan dai nake magana. Amma kun ce yana wuta a cikin Sahihu Muslim. To ba a iya nan bayanin ya tsaya ba. Hadisin ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda. Ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda, ba iya Muslim ya zo ba. Wai babun fi zarariyil mushrikina. Kaji ba? Babun fi zarariyil mushrikina. Mahaifin Annabi ake maganar wannan maganar ta shirka a kansa. Shi kuma yana hadisi na 4718. Ga Sunan Abi Dawuda din. Gashi nan Sunan Abi Dawuda. Bayan ya Muslim ne ya rawaito hadisin ba. Suna nan sun rawaito a gurare da yawa, duk za mu kawo. Za mu kawo su. Gashi nan a cikin Sunan Abi Dawuda, kamar yadda na gaya muku, ya zo a ainihin wato hadisi na 4718. Ga hadisin nan. Shi ma ya ce haddathana Musa bin Isma'ila, haddathana Hammadun an Thabitin an Anas anna rajulan qala Ya Rasulallahi, aina abi? Qala abuka fin nari. Falamma qafa da'ahu, nan bai ma sa da'ahu, falamma qafa qala, sai ya ce wai inna abi wa abaka fin nari, da babana da babanka duk suna wuta. Wannan maganar fa a lura da kyau, in ba dan ana so dole sai an ci zarafin mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, shi fa mutumin ba ma mahaifin Annabi ba, baban Annabi ya tambaya ba. An ce ya tambayi babansa ne shi, amma sai aka ce Annabi ya ce wai da babana da babanka suna wuta. To dama target ɗinsu shine baban Annabi, mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine target ɗinsu. Shi yasa ma aka kirkiro hadisi. Shi mutumin bai tambayi, bai ce wa Annabi aina abaka ba, aina abi, babansa yake tambaya. Amma sai aka ce wai inna abi wa abaka, sai da aka fara kawo baban Annabi ma, bai ce inna abaka ba, inna abi wa abaka. Wannan hadisin ba gara bola da shi ba, ba gara bola da wannan ba. Gashi nan Sunan Abi Dawuda. Mu duk hadisin da ya taba darajar iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me kuma za mu da shi? Yana daga dalilin da yasa kuka ga duk hadisan sun fita ranmu, muka ce duka ba ma buƙatar su. Saboda kai ne yanzu mutum ya zo sai ya yabe ka, ya ce ai wane kana da kirki, kana da kaza, kana da karamci, kana da daraja, kana sai da ya gama kuma kawai sai ya ce to amma babbar matsalar da yake kai dan maguzawa ne, gaba ɗaya iyayenka ma gwara ma masu bautar gunki da su, wuta ma za a danna su a lahira. Da Allah mai amfanin wannan yaban da ya maka? Dama sharar fage yake dan ya ci mutuncinka. Shi yasa idan kuka ga hadisan nan ana cewa wai ga masu kyau, ga masu kyau, an shimfiɗo su ne dan a zo kan wannan target ɗin. Dama mutunci ne na Annabi Muhammad da na iyayensa. To ka san a wancan lokacin da ake maganar hadisai, sai shehun kwarkwata sai ya tafi, sai ya je, shehun kwarkwata na Tirahim nake magana. In aka yi maganar hadisi an yi katobara a ciki, sai ya zura a guje, sai ya je ya ɗauko sharhi, sai ya zo yana cewa to a duba sharhi mana, ya za a zo a kawo ga sharhi. Shi kuma fa sharhin, wanda ya yi sharhin bai taɓa haɗuwa da wanda ya ƙirƙiri hadisin ba. Wanda ya sharhin Muslim ɗin ba su taɓa haɗuwa ba, ba ma a ƙarni ɗaya suka yi rayuwa ba. Wanda suka yi sharhin Bukhari ba su taɓa ganin shi ba, bai gaya musu ya ce ga abin da nake nufi. Su suka ƙirƙiri magana suka ce ga abin da yake nufi. Su ma suka ƙirƙiri nasu hadisin kamar yadda su ma su Bukhari da Muslim suka ƙirƙiri nasu. To sai mu tafi sharhun Nawawi na Muslim, mu ji me ya ce. Yace wa fihi anna man mata fil fatrati, ya ce a cikin sa akwai bayani akan cewa duk wanda ya mutu a cikin fatara, wato lokacin yankewar manzanni, inda Allah yake cewa Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna ala fatratin yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. To sai ya ce wai wanda ya zo a cikin wannan lokacin, ma kanat alayhi al-arab, wato ya rayu a cikin abin da Larabawa suka rayu akan shi a wannan lokaci, min ibadatil awthani, na daga bautar gumaka, sai ya ce fa huwa min ahlin nari, shi wannan din yana daga cikin yan wuta. To wato wa ya gaya musu? To a kawo mana inda aka ce baban Annabi yayi bautar gunki. Shi da nan a sharhin Nawawi yake cewa wai wato wa fihi anna man mata fil fatrati ala ma kanat alaihi al-arab min ibadati al-awthani fa huwa min ahli an-nar. Yana so ne fa ya tabbatar da maganar wutar yayi, shine yake wannan rara gefen. To a kawo mana inda aka ce shi baban Annabin ya bauta wa gumaka. To a kawo gurin, a kawo hadisin da ya faɗa haka ne. Sai ya ce wa laysa hadha mu'akadatan qabla bulugi da'awati, wannan ba wai kamu ne da aka yi wa mutum kafin isowar da'awa ba. Sai ya ce fa inna ha'ula'i, lalle su waɗannan da kake gani, kanat qad balagathum da'awatu Ibrahim, wai da'awar Annabi Ibrahim fa ta iso musu, wa gairihi, da waninsa, min al-anbiya'i, wato daga cikin annabawa, salawatullahi ta'ala wa salamuhu alaihim. Yace wai da'awar annabawa ta iso musu, yana nufin su Annabi Ibrahim wato da sauran annabawa sun ƙibi ne suka bauta wa gumaka. A bayanansa inda ya tinkara kenan, tunda ya ce wanda ya mutu akan bautar gumaka lokacin fatara, wai gashi nan sun mutu bayan wato da'awar Annabi Ibrahim da sauran annabawa ta iso musu. Ha, to kaji ba bayanin da yake. Sai ya ce wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, fadar Annabi inna abi wa abaka finnari, da ya ce inna abi wa abaka finnari, sai ya ce wai huwa Min husnil ishrati. Wannan wai ai yana daga cikin kyautata mu'amala. Kai ka ji, kai da Allah ka ji maganar da Nawawi yake yi ba. Wai annabi da ya ce babansa na wuta, saboda shi Nawawi ba babansa ne aka ce na wuta ba, wai yana daga cikin kyautata zamantakewa da tarayya da mu'amala. In ji Nawawi, shehun kwarkwata. Ba dai sharhi kace a tafi ba, za ka gane kuran sharhi. Sai yake faɗa a gaba.
A'udhu billah. To, network ya sauke malam, yan uwa sai a yi haƙuri da Allah. Dama muna ɗan fama da matsalar network ɗin ɓangaren shi malam ɗin. Yanayi na network sai dai haƙuri, kun san ƙasar tamu Najeriya. Yan uwa, kun ji dai yadda malam ya gangaro mana da karatu, kuma na san ba za ku rasa abin cewa ko tambayoyi akan wannan karatu ba. Kamar yadda muka sha faɗa, insha Allahu idan an kammala wannan karatu akwai dama da za a bayar ta kira, wanda 'yan uwa za su kira su yi tambayoyi ko kuma su yi fatan alkhairi akan wannan karatu da aka gabatar yawa. Insha Allah ga malamin Adam. Na.
Na,
Malam, network ɗin ne yake nema ya ba mu matsala.
Network ɗin da yake dan mana wasa, insha Allah Allah ya fi shi, sai an yi karatun nan.
Insha Allah, bismillah.
Eh, sunna ko fitina kashi na biyu. Ai network insha Allah da abin kai sai an yi karatun nan.
Insha Allah, shi ma ko fitinan ce.
Eh, shi ma wata kila fitina. To, gashi nan dai sai yake cewa wai wannan yana daga cikin wato kyautata mu'amala, zamantakewa. Litasriyati bil ishraki fil musibati, wai domin wato sauƙaƙa wa mutumin farin ciki, domin sa mai wato farin ciki a ransa ta hanyar yin tarayya da shi da annabi a cikin musiba. Ya ji wai ba shi kaɗai ba ne yake cikin wannan musiba din, wai shi ma annabi yana cikin, tunda iya babansa shi ma yana wuta. Sai ya ce wa ma'ana qafa, ya ce ma'anar qafa kuma shine walla qafahu, ya juya ƙeyasa, munsarifan, yana mai juyawa yana tafiya. To a cikin Fatahul Mun'im ma, shi sharhin Sahih Muslim din, bayanin da suke yi suka ce wannan ma shine sababin nuzul, wato sababin nuzul, dalilin saukar ayata ya ayyuhal ladina amanu wa la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum. Wai ya ayyuhal ladina amanu la tasalu, ka jifa aka kirkiro hadisi kuma aka liƙa wa ayar Allah, kuma aka muzanta iyayen annabi da hadisi. Wai ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha. Na shi ma bayanin da yake yi kenan. To sai mu tafi kai tsaye yanzu jama'a, dan girman Allah ku yi mana alƙalanci da wannan hadisin, ba gara gona ba. Baban annabi mahaifi ba. Baban annabi mahaifi. Wai ana maganar yana wuta. Haka kawai dan wani mutum ya tambaya ina baban shi yake, kawai aka ɗauko baban annabi aka ce wai annabi ya ce yana wuta. Aka liƙa mai. To ba nan abin ya tsaya ba, tunda sun sa baban a wuta, sun kirkiri hadisi sun ce mahaifin annabi na wuta, to su bari haka mana. Amma saboda tsabar ka gane cewa su musulmi suna jin haushin annabi, mutanen nan suna jin haushin annabi, kawai sai suka tafi kan mahaifiyarsa kuma. Ba su bar hadisin iya na mahaifinsa ba, sai suka tafi kan mahaifiyar shi. Ya zo a cikin Sahihu Muslim din, wato babul isti'izani sallallahu alaihi wa sallam rabbahu azza wa jalla fi ziyarati qabri ummihi, a cikin Sahih Muslim din. Sannan kuma wannan hadisi da yake magana akan mahaifiyar annabi da suka ce ita ma wai an nemi, annabi ya nemi ya nema mata gafara, Allah ya ki bashi izini, ya zo a cikin wato a Sahih Muslim din, ya zo a hadisi na 976. Sannan ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda a cikin Kitabul Janaiz, babu wato babu fi ziyaratil quburi, ya zo a hadisi na 3234. Sannan ya zo a cikin Sunan na Ibnu Majah, shi ma Kitabul Janaiz, babu ma ja'a fi ziyarati quburil mushrikina. Kaji ba abin da yake faɗa, babu ma ja'a fi ziyarati quburil mushrikina, da mahaifiyar annabi ake wannan maganar fa a cikin Ibnu Majah, ziyarati quburil mushrikina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake wannan maganar akan ta. Ba na abin ya tsaya ba, sannan ya zo a cikin Sunan Nasa'i. Ga littattafan nan dama ina gaya muku. Na farko muka ce ya zo wato a cikin Sahihu Muslim ko hadisi na 976, gashi nan, ga Sahihu Muslim ɗin nan.
Da ya zo a cikinsa, al-mujalladul awwal, gashi nan hadisi na 976, gashi nan. Kun ga abin da ya rubuta a babin, babu isti'izanin nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu azza wa jalla fi ziyarati qabri ummihi. Bayan nan na ce muku dama ya zo a cikin wato Sunan Abi Dawuda ko? Gashi nan a Sunan Abi Dawuda din, hadisi na 3234. Gashi nan a cikin Sunan Abi Dawuda din, mujalladi na biyu. Ga Sunan Abi Dawuda din, mujalladi na biyu, gashi nan ya ce babun fi ziyaratil quburi. To shi kuma Ibnu Majah, bayan duk an yi wannan, da ya tashi ma shi, ai kun ji abin da ya faɗa ko? Shi gashi nan cikin Ibnu Majah, kamar yadda na gaya muku, ya zo shi kuma a hadisi na 1572. To abin da ya faɗa a kan babin, a babin ma kawai sunan babin, shi ma sunan babin ba shi da daɗi.
Subhanallah.
Sunan babin ba shi da daɗi. Ya ce babu ma ja a fi ziyarati quburil mushrikina. Gashi nan a cikin Ibnu Majah, a kalli gurin da kyau inda ya rubuta magana. Gashi nan an gani jama'a. To abinda Ibnu Majah yake wannan abun fa, yana magana ne akan mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan magana. Sannan bayan haka ya zo a cikin Sunan Nasa'i. A cikin Sunan Nasa'i shine hadisi na 2034 a cikin Sunan Nasa'i, gashi nan. Na a cikin Sunan Nasa'i hadisi na 2034, ya ce gashi nan, babu wato babu ziyarati qabril mushrik, babu akan ziyarar kabarin mushriki. Maganar mahaifiyar Annabi ce za a yi, duk ake ta waɗannan maganganun. To bari mu karanta wanda yake cikin shi Ibnu Majah din, saboda a tabbatar da me yake magana a kai, da ya ce babu ma ja a fi ziyarati qabril mushrikina, hadisi na 1572. Yace haddathana Abubakar ibn Abi Shaybata, haddathana Muhammad ibn Ubayd, haddathana Yazid ibn Kaysana, an Abi Hazim, an Abi Hurairah قال زارني النبي صلى الله عليه وسلم، نعم، زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وأبكى من حوله. Wai Annabi ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, sai Annabi ya yi kuka, kuma sai ya ba wa waɗanda suke gefensa yake tare da su kuka, su ma dai ya sa su kuka. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kuka, in kai mutumin kirki ne kana tare da shi, kai ma ai kai kuka. To da yayi wannan bayanin sai ya ce faqala, wai sai Annabi ya ce ista'azantu rabbi fi an astaghfira laha, wai na nemi izinin Ubangiji na akan na nema mata gafara. Falam ya azalli, wai bai yi min izini ba, Allah bai min izini ba. Wasta'azantu rabbi fi an azura qabaraha, sai na nemi izinin Ubangiji na akan na ziyarci kabarinta, sai ce wai fa azina li, sai yayi min izini gare ni in ziyarce ta. Sai ce fa zurul qubura, ku ziyarci kaburbura, fa innaha tudhakkirukum al-mauta, saboda haka yana tuna muku mutuwa. Ku ji fa, mahaifiyar Annabi ce ake magana fa ya kawo wannan babin, babu ma ja a fi ziyarati quburil mushrikina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan hadisi, saboda girman Allah, har ma sai kun tsaya mun zo muna ce muku gara bola da wannan hadisi? Har sai kun tsaya mun zo muna ga muku cewa gara bola da shi? In ma ka ɗauki wannan ka aje bola, ita fa bola tana da amfani, akwai kamfanonuwan da suke sarrafa bola suke samun kuɗi. Shi yanzu wannan hadisin, dan girman Allah ka gaya min me zai maka? Me zai maka da aka kawo? Me ka karu da shi a cikin? In ba a kawo ba, me za ka ragu da shi? Shi yasa muka ce sunna ko fitina. Wannan fitina ce. Ya za ku zo ku riƙa dasa irin waɗannan maganganun a kunnuwan al'ummar musulmai, sannan kuma ku ce a zauna lafiya? Ha?
Gashi kuma kuna cewa ku ba a isa a hana ku karanta hadisin da ya inganta. Wato waɗannan hadisin kuna nufi tunda sun inganta ba za ku daina karantawa ba. Mu mako ba za mu daina ƙaryata ku ba, ba kuma za mu daina gaya muku cewar da waɗannan hadisan naku gara bola ba. To shikenan, kamar yadda na gaya muku dama wancan karo, in aka karanta hadisi, shehun kwarkwata na Tarayam sai ya ruga a guje, sai ya je ya ɗauko sharhi. To bari mu shiga sharhin, ku ji me suka ce a sharhin shi wannan hadisi. Mu je sharhun Nawawi din da yayi akan hadisi na 1621. Yace fihi, a cikinsa shi wannan babi da ake magana din, yace jawazu ziyaratul mushrikina, akwai halaccin ziyarar mushrikai. Mahaifiyar annabi ake magana fa. Fil hayati, a cikin rayuwarsu suna raye, wa quburihim ba'da al-wafati, haka nan a ziyarci kaburburansu bayan sun mutu. Li'annahu, domin yadda sha'anin yake, idza jazat ziyaratuhum ba'da al-wafati, idan har ziyararsu ta halatta bayan sun mutu, bayan wafati, fil hayati aula, to ai a ziyarce su suna raye ma shine yafi cancanta. In ji Nawawi kenan a cikin sharhin Nawawi. Wa qad qala ta'ala, sai ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, sai ya sato rabin wata aya, ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa, kai abota da su mai kyau a nan duniya. To yanzu da Allah in tambaye ku, ayan nan da ya kawo, ko da kuka ji asalin munkirai yana ta kumfar baki cewar zai yi muƙabala da mutane akai, zai kare iyayen annabi, wallahi ƙarya yake yi asalin munkirai na Kaduna. Sai dai idan fita zai yi daga munkirancin, sai dai in zai aje musu sunnar ƙaryar ya dawo ya Qur'ani, sannan zai karu. Amma in dai yana cikin wannan munkirancin nashi na sunna, kaf gumakansa sun inganta hadisin, sun ƙarfafa abin, da su Albani da su Ibnu Taymiyya da su Ibnu Usaimin gaba ɗaya sun ƙarfafa su Muslim, ba yanda zai, ƙarya yake yi, taqiya ce. Asalin munkirai ƙarya kake, mun sani, wallahi taqiya ce, sai dai zaka fita daga munkirancin. Ha, to ka ji ba abin da Nawawi yake faɗa, wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Mu yanzu a Alqur'ani su wane ne wannan aya take magana akan su? Wa wasaina al-insana bi walidayhi, walidayhi, mahaifi, uwa da mahaifiya, mahaifi da mahaifiya. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wa bisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Shine aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuṭihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. To iyaye ake magana yanzu, ya zaka ka ce Nawawi da ya kawo a nan ba wai mahaifiyar annabi yake magana ba? Gashi ya hada da ayar da take magana akan mahaifi da mahaifiya. Kaga kenan shi ma mahaifiyar yake nufi kai tsaye. Kana riƙa muku wani sharhi da tawili, kawai a zubar da hadisan a hota, a zubar da su a bola a huta kawai. Sai al'ummar musulmai su zauna lafiya, su daina jin munanan maganganu akan annabi, su daina jin munanan maganganu akan iyayen annabi. Na'am. Bayan haka sai ya ce wa fihin nahyu, a cikinsa akwai hani anil istighfar lil kuffari, lil kuffari, anil istighfari lil kuffari. Mahaifiyar annabi yake magana ba, yake cewa akwai hani ga yin wato istighfari ga kafirai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har izuwa inda wato yake magana, in kai gaba a can hadisi na 1622, a cikin bayanin da yake a hadisin, mun ɗan yi gaba saboda yanayin lokaci, ban karanto gaba ɗaya ba. Sai ya ce wa rubbama kataba fil hashiyati, a sau da yawa, a gurare da yawa, wai ya rubuta a cikin hashiya, hashiya da ake yi a sa rubutu a ciki. Sai ya ce wai rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito shi fi sunanihi, a cikin sunan ɗinsa. Dama ai mun nuna muku na Abu Dawuda ɗin shi ma. An Muhammad bin Sulaiman al-Anbari, ya rawaito shi daga Muhammad bin Sulaiman al-Anbari, an Muhammad bin Ubaid, da kuma Muhammad bin Ubaid bi hadha al-isnadi, da wannan isnadi. Nawawi, sharhun Nawawi, a sharhin da ba ake wannan maganar. Wa rawahu Nasa'i, sannan ya ce Nasa'i ma ya rawaito shi an Qutayba, daga Qutayba, an Muhammad bin Ubaid, daga Muhammad bin Ubaid. Wa rawahu Ibn Majah, sannan Ibn Majah ya rawaito shi, ai mun nuna muku hadisi. An Abi Shayba, daga Abi Shayba, an Muhammad bin Ubaid, duka dai daga Muhammad bin Ubaid. Sai ya ce wa haula, ku ji abin da Nawawi yake faɗa. Wa haula, waɗannan mutanen da aka jero an rawaito hadisin daga wajensu, sai ya ce kulluhum thiqatun, dukkan su amintattu ne, siƙoƙi ne, an yadda da su. Ya ce fa huwa hadisun sahihun, wannan hadisi ne sahihi bila shakkin, ba tare da kowace irin shakka ba, in ji Nawawi. To wallahi mun kirai tunda Munkirai, ahlus sunna, masu ƙarya sunna da izala, tunda wannan ya ce musu siƙatu ne, aka ce sahihi ne, wallahi ko duniya za ta tashi a rubuta addini, a daina addini gaba ɗaya, ba za su taɓa yadda su aje wannan hadisin na iyayen annabi na wuta ba. Shi yasa ga suna ta kumfan baki kwanan nan akan magana kwarkwata da suka yi, suna cewa ba a isa a hana su ba, suna nufin ba za su daina ba. Mu ma ko ba za mu daina ƙaryata ku ba. Nawawi ƙarya yake yi, Muslim ƙarya yake yi, iyayen annabi ba sa cikin wuta. Yaushe ne aka tashin kiyama? Ba sai an yi tashin kiyama an yi hisabi za a sa mutum a wuta ba? Amma ku ce wai suna wuta. Wace wutar to? Ka Allah ya kare mu daga sharrin munkirai. A gaba yake cewa qauluhu fa baka wa abka man hawlahu. Magana kuma da yayi na cewar yayi kuka sannan ya sa waɗanda suke kusa da shi kuka. Sai ce qala al-qadi, qadi ya ce buka'uhu sallallahu alaihi wasallam. Ku tabbatar dai da maganar mahaifiyarsa ake magana, za a ƙara tabbatarwa a nan. Kukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yi ne alama fataha min idraki ayyamihi wal iman bihi, wato yana yi ne akan abin da ya kubce mata na riskar kwanakinsa na annabta da kuma yin imani da shi. Bata riski kwanakinsa na annabta ba, bata yi imani da shi ba, saboda haka yake kuka, saboda ya nemi ya nema mata gafara, an Allah ya ki bashi dama, saboda haka tana cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan hadisan gara bola da su. In aka ce musu bola ma ai an daraja su, an kara musu bukari.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan A suka ce wannan ma shine sababin saukar ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, lil mushrikina.
Sheikh.
An ce mata mushrika wannan baiwar Allah, kun ce mata kafira, kun faɗa mata maganganu iri iri. Ha?
Sheikh.
Me kuke so?
Sheikh, kana jina? Kana jina, Sheikh?
Kaga wannan ba daidai ba ne.
Eh, Sheikh, yana jina?
Kake yi ne magana ka bata fita.
Ba jina ko?
Ko kana mute ne?
Ba jina?
Magana ka bata zuwa, bana ji.
Yanzu ba?
Bana ji, a ci gaba da karatu?
Ci gaba da karatu, ci gaba, ci gaba.
To wannan abin da suke magana a kai kenan. To shi kuma abin da zai ƙaryata su, Alƙur'ani ya ƙaryata waɗannan mutanen. Su Albani sun inganta a cikin Irwa'ul Ghalil, Ibn Taymiyya ya inganta, Ibn Uthaymin duk sun yadda da wannan magana. Ni kuma nace dukkan su ƙarya suke. Albanin ƙarya yake, Ibn Taymiyya ƙarya yake, Ibn Uthaymin din ƙarya yake. Maganar iyayen annabi no go area ne, ba a taɓa mana mai shiru. Wallahi mun kirai kun yi kaɗan, ku ci gaba da karantar da waɗannan hadisan kuna komawa kuna bacci, wallahi kun yi kaɗan. Mun dinga muku tone-tone kenan. To kai yanzu ɗan gadon ƙaya, limamin Central Bank, dan an ce waɗannan hadisan da su da bola da ɗaya ne, shine abin ya dame ka fito kake magana trending? Ba kwanan nan malam ya magana akan ka, sannan ana kama ka kana mutane kazafi. Ha? Ko da ke dai dama na gaya muku, wato yin ƙarya a aqidar ahlus sunna halal ne. Shi yasa ko da yaushe suke sharara ƙarya hankalin su kwance. Allah ya shirye ku mun kirai. To abin da ya ƙaryata su a cikin Alƙur'anin Allah a suratul Isra'i, sun ce wai annabi ya nemi ya nema wa mahaifiyarsa gafara, ya nemi izini, Allah ya hana shi. Ga aya kuma da take ba da umarnin ya nema musu gafarar kuma. Ka ƙarya ne, ƙarya ne. Yanzu ayar kuke so mu aje mu ɗau hadisan saboda gumakan ku sun inganta? Eh? Allah ya faɗa mana a cikin suratul Isra'i sura 17 aya 24, ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira wa kafid lahuma. Ana magana ne fa, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni. Kada ma ku ce ai ba iyayensu ake nufi ba, ba ai amfani da kalmar wani wato walil abawaini ba ma kalmar ab aka kawo ba, walidu mahaifi, walil wa bil walidaini mahaifa. Sai da aka amfani da kalmar wilada, mushtaqqun min al wilada. Mahaifanka guda biyu, mahaifi da mahaifiya, ihsana ka kyautata musu. Har a gaba aka zo nan Allah yake cewa qur rabbir hamhuma, ka ce ya Allah ka ji kansu su biyun nan, ka tausaya musu, ka ji kansu kamar bayani sa gida kamar da suka raine ne ina dan yaro. To ga Muslim ya ce annabi ya nemi izini zai nema mahaifiyarsa gafara, Allah bai bashi izini ba. Ga Allah kuma ya ce wa annabi nema mata gafara. Ya kuke so mi wannan cin karo gaba da gaba haka? Wallahi ƙarya kuke. Sannan sun zo ne a lokacin fatra. Allah ya faɗa mana a suratul Ma'ida sura 5 aya 19, ya ce ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir.
Ya ku Ahlul kitabi, manzon mu ya zo muku ne a lokacin yankewar manzanni. An taqulu ma ja'ana, dan kar ku ce ai bai wato ma ja'ana min bashirin wala nazir, wani mai gargaɗi ko mai wa'azi bai zo mana. To kai Nawawi da kake cewa da a wasu Annabi Ibrahim da sauran annabawa ta iso lokacin ana amfani da ita, to me yasa to Allah ya ƙara turo wani annabi? Kawai a bari a ci gaba da amfani har ta zo kanmu mana da wannan da'awar. In babu amfanin a turo annabi kenan, tunda da'awar tana nan. Sannan bayan haka Allah da ya turo annabi yake ce mai a suratu Yasin, sura 36 aya 6, ya ce litunzira qauman ma unzira aba'ukum, dan ka gargaɗi mutane waɗanda ba a gargaɗi iyayensu ba. Su ba a yi wa iyayensu wa'azi ba. Zamanin annabi da annabi ya zo ba a yi wa mahaifansa wa'azi ba, sauran jama'ar lokacin ba a yi wa iyayensu wa'azi ba. Kuma in ba a yi wa mutum wa'azi ba, Allah baya sa shi wuta. Allah ya faɗa mana wannan wato a suratul Isra'i, yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zama muna masu yin azaba ba har sai mun aiko manzo, an kiyarda da shi, sannan ake tafiya maganar azaba. Su kuma unzira aba'uhum ne, ba wa iyayensu gargaɗi ba. Sannan Allah ya ƙara faɗa a cikin suratul Tahrim, sura 66 aya 8, a cikin ayar ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiy, ranar da Allah ba zai kunyata annabi ba, a ranar kiyama Allah ba zai kunyata annabi ba. Ka gaya mun, aka ɗauki mahaifinka da mahaifiyarka aka watsa wuta, kuma a ce ba kunyata ka ba a gaban jama'a da kuma kai ka zo kai musu wa'azi. Kaman annabi wannan abin ba zai faru da shi. Inda iyayenka kace musulmi, wallahi mu ba za mu dawo, to ina ruwanmu da su? Ha, inda iyayen Ibn Taymiyya kace suna wuta, ni wallahi ba zan damu ba, ko baki na ba za a je, don na ruwana me haɗan da su?
Gaskiya ne, babu haɗi.
Amma iyayen annabi, inda iyayen Ibn Usaimin aka ce suna wuta, wallahi ni ba ruwana. Inda iyayen Ibn Abdul Wahhab ne kuka ce suna wuta ko, wallahi ba abin da ya shafe ni. Inda iyayen Bukhari ne kuka ce suna wuta, ko iyayen Ahmad ibn Hanbal, wallahi ba abin da ya dame ni. Amma iyayen annabi, wallahi ƙarya kuke, sai mun ƙaryata ku. Sai mun lakace hancin Bukhari, sai mun lakace na Muslim, sai mun lakace hancin Ibn Taymiyyah. Ƙarya kuke. Ai maganar banza ce wannan.
Gaskiya.
Ga ayoyin Alqur'ani ratata, a dinga ƙaryata su kawai da gangan saboda rainin wayo. Ana kawo mana hadisi ana cewa maganar annabi ce. To mun gano ku, Allah ya tona muku asiri. Al'ummar musulmai sun gane. Malam Sirat.
Na'am.
Limamin Central Bank, mun yi bayanai akai, mun ruguje abin da ya kawo, kuma abin da suke bakin ciki na cewar an sami mai da'awar Alkur'ani kamar shakka ya musu suka an bashi peace ambassador. Insha Allah wannan abin yanzu kuka fara gani. Kun dinga gani saboda al'umma sun fahimci cewa hadisan ku fitintunu suke kawowa, Alkur'ani shi yake kawo zaman lafiya. Saboda haka masu da'awar Alkur'ani su ne suke da'awar zaman lafiya. Saboda haka kawai peace ambassador, wannan maganar yanzu ma aka fara, akwai mukamin gaba da wannan ma insha Allah. Saboda haka yanzu za mu je kan wannan shi kuma yaron na Funtuwa da yake cewa a daina sauraron malam, a daina sauraron masu da'awar Alkur'ani, in malam ya magana a daina sauraro. Ina so shi ma a sa mana shi, al'umma su ci shi. Amma ni dai daga nan bana jin ka, malam Sanata.
Baka ji na har yanzu?
Bana jin ka ƙwarai da gaske.
To, bismillah.
Ban san daga ni ne ko daga kai bane.
Yanzu fa?
Yanzu ina jin ka.
Yawa, to yayi insha Allah.
Masha Allah, yanzu ina jin ka. A sa mana shi wannan yaron na Funtuwa wanda muka warware musu karatunsu.
Ba ɗalibi ne na ilimi ba, to ka daina sauraron mutumin nan. Da yawa muna nan muna fama da su. Yanzu limamin abin da limamin yan majalisu yake gaya mun, malam Zarati, ya ce har nuna min, ya ce wasu manya suna nan a nan Abuja, ko da yaushe cikin turo wai da masu suka yi sakarci kawai su turo mai su ce me zaka ce akan wannan? Duk wani sakarci da yi sai su turo, me na ku da bishi? Malam, ka gama fahimta addinin musulunci ka da zaka rinka fahimta aqida ka ta sunna ma ka gama fahimta ta, balle haka ka fahimci aqida wani, me zaka da ita? Ka yadda ka tsaya a aqida in dai ka yadda cewa sunna gaskiya ce, kuma ka ji yanda muke bayani, kai ka san wannan sunna gaskiya ce, to ka zauna iya abin da aka karanta da kai, ka tsaya nan. Allah, wannan mutumin duk wanda ya san ba ɗalibi ne na ilimi ba, to ka daina sauraron mutumin nan. Da yawa muna nan muna fama da su. Yanzu limamin abin da limamin yan majalisu yake gaya mun, malam Zarati, ya ce har nuna min, ya ce wasu manya suna nan a nan Abuja, ko da yaushe cikin turo wai da masu suka yi sakarci kawai su turo mai su ce me zaka ce akan wannan? Duk wani sakarci da yi sai su turo, me na ku da bishi? Malam, ka gama fahimta addinin musulunci ka da zaka rinka fahimta aqida ka ta sunna ma ka gama fahimta ta, balle haka ka fahimci aqida wani, me zaka da ita?
Ka yadda ka tsaya a aqida, in dai ka yadda cewa sunna gaskiya ce, kuma ka ji yadda muke bayani, kai ka san wannan sunna gaskiya ce.
Yayi. Malam Sirajo, ka ji da Allah wani shirme da shirbici. In ba da ban Ibn Taymiyyah ya hallakar da mutanen nan ba, ya saka kwakwalwarsa a tabo, ya dama addinin su, ya gama hallakar da su, ya gama da su. Akan me wannan yaron zai zo yana ce ma wai kakka saurari Qur'ani? Shakka ya musu kan Qur'ani yake karantarwa, Qur'ani yake fasarawa. Amma ka ji abin da yake faɗa, yake cewa, amma akwai wata magana da ta yi min daɗi kuma ta bani dariya a cikin bayanansa. Da ya ce wasu manyan mutane a Abuja sun addabe su, suna ta fama da su, suna tuttura musu. Ai insha Allah har gwamna da shugaban kasa da ministoci sun dinga turo muku, idan kuna mu'amala da su sun tura muku wannan magana.
Insha Allah, insha Allah.
Mu da mun san abin ya riƙe muku makogaro, shi yasa gaba ɗaya malaman ku sun kasa shiru. Baka ji kwanaki Professor Zato yana cewa mun sara musu aiki, an sara musu aiki ba?
Gaskiya ne, gaskiya
Ba dan haka yanzu sun yi nisa, na ce dawo, ba inda za ka, wallahi sai kawo mutane bayani. Ba kai ne ake cewa ka iya ba?
To gaskiya ne, haka ne.
Ha? To yanzu ka ji wannan faman da ya ce suna yi, suna fama da mutane a Abuja ko ana tuttura musu a ko ina, haka ake, haka suke fama. Shi yasa kaga kaca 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 kowai ce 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 suna ta surutu, sun rasa inda za su sa kansu. Wallahi mun kirai an gama yayin ritaya dole. Maganar wannan sunnar ta ƙarya da kuka zo ku addabi mutane, kuka dinga halatta jinin mutane, kuna kafir da shehunnan ɗariƙa da ita, kuna cewa mutane yan bid'a, kuna gaya wa mutane duk abin da ranku yake so, wallahi ya zo ƙarshe.
Gaskiya.
Karatu yanzu aka fara turo muku. Insha Allah wata ran manyan malaman kuma shugaban ƙasa ne zai tura musu, ya ce me zaka ce akan wannan? Ba haka ake tambaye su ba, ce me zaka ce? To sai ka yi bayani, in kai bayanin da bai gane ba kuma ya gaya maka ce to ni ban yarda da kai ba.
Gaskiya ne.
To ya zaka da shi? Dama maula kake zuwa wajen shi.
Gaskiya.
Ha?
Abu yayi tsamari
Saboda wannan abun shine halin da Shehu Kwarkwata yake ciki na addaba shi da mutane suke yi, me zai ce, me zai ce akai. Shine halin da shi dan Central Bank, limamin Central Bank na Gadon Kaya, halin da yake ciki kenan. Shine halin da Professor Zato yake ciki, wancan ɗayan masallacin na Jalingo, asalin munkirai, duk halin da suke ciki kenan. Shi yasa kaga sun kasa zaune, sun kasa tsaye, sun firgita, sun firgita yara, su tura yara can yau, gobe su zo nan. Abin da yake ta faruwa da su kenan, sun rasa da za su sa kansu.
Gaskiya ne.
To kaɗan kuka gani, wallahi yanzu muka fara. Ba dai kun ce ku mutunannu ne ba? Ai ne muke da ku. Ba dai kun ce ku mutunannu ne ba, ku jin magana ba? Kuna wa annabin ƙarya, ana gaya muku ku daina, kuna cewa ba za ku daina ba. Yanzu wannan hadisan da muka kawo, iyayen annabi na wuta, da hadisan da suke cewa ana duba kwarkwata akan annabi ya je wajen wata mata, da hadisan da suke cewa an yi wa annabi sihiri, da hadisan da suke cewa annabi ya yi tsirara a baina jama'a, wannan hadisan ba gara bola da su ba, gara shadda ba.
Gaskiya ne.
Za ku zo ku riƙa gaya mana wani wane ne wane ne. To yanzu wannan abin da ya faɗa, mu janyo hankali al'ummar musulmai. Ɗabi'ar suwaye cewa a daina sauraro? Ɗabi'a kafiranci.
Gaskiya ne.
Duk wanda kaji yana cewa ka daina sauraron wani, na farko dai kai ya rena maka hankali. Yana nufin wai kai baka da hankali, baka da na'urar da zaka tace daidai da rashin daidai a kwakwalwarka. Saboda haka kai sai dai a hana ka ji. Kamar in kaga an yi wa dabba da baibayi ne a guri ɗaya, ana nufin wai ba ta da hankali, an sake ta za ta tafi yawo ko ta bata ko ta je ta faɗa inda bai kamata ba ko ta faɗa rijiya. Saboda haka bari a kadan da ne ta, ba ta da hankali, shi yasa aka daure ta. Da an san da hankalin ta, sakin ta za a yi. To dama haka 'yan sunna suke, masu ƙarya sunna, su yi wa hankulan mutane da baibayi su danna a aljihunsu. To Allah ya kawo da kake cewa daina sauraro, kai ka sai mai waya? Kai ka sa mai data? Kai ka buɗe mai Facebook? Kai ka buɗe mai TikTok? A ɗakin ka yake sauraro? Ɗanka ne shi? Kai ka halicce shi? To a kan me zaka ce ya daina sauraro? Wannan abun suke ta faɗa a daina sauraro ko ba zai yi ba.
Ba zai yi ba,
Mutane sun riga sun gano daɗin Ƙur'ani. Sun riga sun gano gaskiya da take cikin Ƙur'ani. Sun gaji da waɗancan fitintunin na munkirai masu ƙaryar sunna. Shi yasa yanzu gaskiya suke so su.
Gaskiya ne.
Ba suna ta magana ƙira'at cai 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 ba a buɗe musu aiki ba, ka ƙara jin wanda ya magana maganganun malaman sama da 40 sai kare da juna suke yi.
Gaskiya ne.
A kawo musu kaza, a kawo musu kaza. Yau ma akwai abin da zan ce ku kawo, sai kun kawo shi. Sai kun kawo. Wallahi ba za ku huta ba.
Gaskiya ne.
To shikenan, dama Allah ya ce kafirai ne suke faɗan wannan a cikin Alƙur'ani mai girma, sura 41, suratul Fussilat, aya ta 26: wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taghlibuna. Dama su kuma ƴan sunna munkirai ɗabi'un kafirai ne su. Shi yasa suke hana sauraron Qur'ani. La tasma'u li hadha alqur'ani suke cewa kar ku saurari wannan Qur'ani. Yanzu ka ce a daina sauraron masu da'awar Qur'ani ko a daina sauraron shakka ya masu suka, ai Qur'ani yake karantawa, yayi da awar Qur'ani, sai har ji da yake bawa jama'a na tsangaya saboda a ƙara haddace Qur'ani da shi ne fa.
To ka ce a daina ji. Da ana ƙaryata Bukhari, ana ƙaryata Muslim, makiya Allah da suka yi wa Annabi ƙarya. Ana tona asiri Ibnu Taymiyya. Ha? To kafirai ne suke faɗan wannan. Su ne kuma Allah ya ce suna toshe kunnuwansu. Allah ya ce munafikai su kuma su ne masu toshe kunnuwa. Yana nufin wai ka zama munafiki kenan. Ka tasiranta shi ya tasirantu da ɗabi'un kafirai, kai kuma yana so ya sa ka ka zama munafiki. Wanda baya jin wa'azi ba munafiki ne. An gane me Allah yake faɗa da yake faɗan sifofin munafikai a suratul Baqara? Tun daga masaluhum aya ta 20, sura ta 2, a aya ta 17 zuwa aya ta 20. Yace masaluhum ka masalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukumun umyun fa hum la yarji'un. Sai ya ce auka sayyibin minas sama'i fi dhulumat wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Suna sa yatsunsu ne a cikin kunnuwansu minas sawa'iqi azal al-maut. Mutanen Annabi Nuhu su kuma har riga suke rufawa. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Girman kai da rashin ji. To kaga wannan yana so ya tasirantar da kai da ɗabi'an munafikai da kuma mutanen kafiran Annabi Nuhu. Ya ce ka daina ji. Ka fita harkar su kawai, kai ta jin wa'azi. Allah ya shirye ka. Ba a son a ganka aljanna, suna maka bakin ciki saboda Ibnu Taymiyya ya tafi wuta, suna so kai ma sai ka tafi wuta. Ha? Wannan shine ba abin da suke yi. Sannan bayan haka Allah ne bai baka dama ya ce kai ta jin zantuka kowanne iri, daga ƙarshe sai ka tace. Sai ka gane na daidai da na daidai. Ya faɗa mana wannan a cikin suratul Zumar aya ta 30 da sura 39 aya ta 18. Inda yake cewa fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Su ne suke sauraron magana sai su bi mafi kyau. Mu shi sa ɗalibanmu da jama'ar mu ba mu hana sauraron kowa ba. Wallahi duk girman da mutum ya ɗebo ku saurare shi. Mun ba su dama su saurara, kuma in kun isa ku riƙa cewa a saurare ku. Ku daina cewa a daina sauraro. In kun isa ku riƙa cewa a ji. Saboda an ji gaskiya dole za a yadda naku. Dole ne za a jefar. Wannan hadisan dole za a watsa su bola. Mu ma ba dan muna zakule zakule, muna zakule muku kuna kasa bacci, muna gaya al'umma gaskiya ba, ai da mun jefa su bola wallahi me za mu yi da su? Mu ba addini muke da su ba. Ha? Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Su ne waɗanda suke jin magana sai su mafi kyau. Irin waɗannan Allah ya ce ulaika allazina hadahum Allah, su ne wanda Allah ya shirya. Wa ulaika hum ulul albab, kuma su ne masu hankali. Shi yasa na gaya ma da yake cewa ka daina ji yana nufin baka da hankali. Kuma yana nufin kai matacce ne, Allah bai shirye ka ba. Sai haka ku fita harkar sa ku ji wa'azi. Wa'azi an fara ba daina ba gudu ba ja da baya. Sannan Allah ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un a suratul An'am sura 6 aya 36. Masu ansa kira fa su ne masu sauraro, da abin da ka fahimta to ka ji ne. In baka ji ba ba za ka fahimta ba, ko gaskiya ce.
Gaskiya.
Sannan bayan nan akwai wani yaro shi ma da yake ta hayaniya kwanan nan. Ana ziga shi ana ganin kamar ya san wani abu wanda ake ce mai Abu wane ne, yana nan ya je Abuja ya wasu tambayoyi magana ƙira'at da ya mun tsage mai wannan yayi tsit, in ya isa kuma ya ce uffan akan lamarin ƙira'at ɗin nan, kaga yadda za mu ƙara yi da shi kuma. Sannan mun yi ƙalubale, mun tambayi yan hadisi su kawo hadisin da ya hana cin jaba, ya haramta cin jaba, har yau ba su kawo ba. Mun tambaye su su kawo hadisin da ya hana cin kyankyaso, har yau ba su kawo ba. Tunda sun ce sai an kama sunan komai addini, Qur'ani ya rage addini bai gama ba, su hadisi ne yake cikawa. Mun ce su kawo hadisin da ya ce kar a ci gizo gizo, har yau ba su kawo ba, kuma ba sa ci, kuma ba su kawo hadisin ba. Sannan mun ce su kawo hukuncin maɗigo a hadisi, ba mu cire wa kowa hula ba, har yau ba su kawo.
Gaskiya.
To ga wani kalubalen. Sa mana shi yaron nan a ji bayanansa kafin kuma mu tura mai ƙalubale, in ya isa ya tattara malamansa da fararensu da baƙaƙensu da na West Africa da na Asia da na ko'ina da na Saudiya su ba da amsar sashi. Sa mana shi Malam Siraj.
Da izinin Allah za mu bayani daidai gwargwado, amma kafin na gintse karatun ban manta da waɗancan mata guda biyun ba da cikin sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara guda biyu. An gane da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujma bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Ba a haɗa mace at once lokaci guda, kana da matarka ka je ka auro ainihin wato ammatiha, wace ammata, ma'ana gwaggwanta, an gane, aurau sarkin aure baya halatta. Ko kuma ka auri mace ka auro ‘yar uwar mahaifiyarta, yadda ko kanwar mahaifiyarta ka haɗa, babu wannan. An gane da kyau?
To ku wurga mana daga nan Daura zuwa can Masussuka. Ga wani ƙalubale a duk cikin Ƙur'ani, ƙur'anance, tun daga Bakara ko Fatiha hannasi, kada ka ce mana uffan. Eh, ya halatta, to mu ga me yasa ba kwa yi. Bai halatta ba, da wani dalilin? Ina fata mun fahimta. In ka ce eh ya halatta, to mu ga kuna yi. Bai halatta ba, da wani dalilin? Ba kwa yi, me yasa ba kwa yi? Ko dai kun ɓoye ne a bayan wannan sunnar amma kuma ba ku son faɗinta? Mu dai ga Annabi dama ya ce ba a yi. Yaya ku kuma za ku yi a cikin Ƙur'ani? Dan Allah ku ba mu amsa, ku yanki nan ku tura wa mutumin. Me zai ce mana akan wannan amsa duk cikin Ƙur'ani? Mun ara masa sauran ruwayoyi ɗin ma ya ba mu wannan amsa ɗin. Shin zai je ta kifanci ya auro su ya haɗa su, ko kuma ba zai je ya auro su ba? Dan Allah a ba mu amsa. Za mu ɗora zuwa wani satin. Na malam. Wa alaikum huɗu da izinin Allah.
Na'am.
Yaro, kuma tambayar ka kake cewa daga Daura a wurga ta masu su.
Ka subhanallah, subhanallah. Bari yan uwa a yi haƙuri, network ya ƙara sauke malam. In Allah ya yarda malam zai samu cikakken network ya dawo yanzu haka. Duk da shirin yana shirye-shiryen bankwana, to amma an zo ta gaba mai matuƙar muhimmancin da ya kamata yan uwa mu san wannan matsala tana da matuƙar muhimmanci, ya kamata mu ji yaya take a cikin addinin Musulunci, sannan kuma menene abin da Alƙur'ani ya tabbatar mana. Kamar yadda shi wannan malami ya magana, insha Allahu shaka zai dawo yanzu kuma za a ci gaba da karatu daidai gwargwado. Yawwa, ga shaka ya dawo. Yawwa, bismillah. Yan uwa sai a yi haƙuri insha Allah. Assalamu alaikum shek, network ɗin nan shi ma munkiri ne.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Siraj.
Shi ma munkiri ne network ɗin kenan.
Gaskiya network ɗin nan ina ga yau munkirai sun shigo cikin network ɗin nan. Ai munkirai wallahi mun fi ƙarfin ku, wallahi sai an ji wannan tambayar ba ku isa ba.
Na'am, bismillah shek, bismillah.
Na.
Na'am.
In ci gaba?
Na'am, ci gaba shek, ci gaba.
Kuma yana tafiya daidai, na ga bai dawo yanda na san shi ba, amma dai bari in ci gaba haka.
Muna ganin ka lafiya kalau.
To Malam Siraja, ga Sahihu Muslim ɗin da yake magana, amma ƙara sa min yaron nan a ƙara jin tambayarsa tunda na sauka na dawo. In ma wani munkiri ne ya sauke ni to na dawo, ƙara sawa a ji.
To shek, insha Allah bari a ƙarasa shi.
Eh, ƙara sa mu.
Da izinin Allah za mu bayani daidai gwargwado, amma kafin na gintse karatun ban manta da waɗancan mata guda biyun ba na cikin sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara guda biyu. An gane da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujma bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Ba a haɗa mace at once lokaci guda, kana da matarka ka je ka auro ainihin wato ammatiha, wace ammata, ma'ana gwaggwanta, an gane, aurau sarkin aure baya halatta. Ko kuma ka auri mace ka auro yar uwar mahaifiyarta, yadda ko kanwar mahaifiyarta ka haɗa, babu wannan. An gane da kyau? To ku wurga mana daga nan Daura zuwa can Masussuka. Ga wani ƙalubale a duk cikin Ƙur'ani, ƙur'anance, tun daga Bakara ko Fatiha hannasi, kada ka ce mana uffan. Eh, ya halatta, to mu ga me yasa ba kwa yi. Bai halatta ba, da wani dalilin? Ina fata mun fahimta. In ka ce eh ya halatta, to mu ga kuna yi. Bai halatta ba, da wani dalilin? Ba kwa yi, me yasa ba kwa yi? Ko dai kun ɓoye ne a bayan wannan sunnar amma kuma ba ku son faɗinta? Mu dai ga Annabi dama ya ce ba a yi. Yaya ku kuma za ku yi a cikin Ƙur'ani? Dan Allah ku ba mu amsa, ku yanki nan ku tura wa mutumin. Me zai ce mana akan wannan amsa duk cikin Ƙur'ani? Mun ara masa sauran ruwayoyi ɗin ma ya ba mu wannan amsa ɗin. Shin zai je ta kifanci ya auro su ya haɗa su, ko kuma ba zai je ya auro su ba? Dan Allah a ba mu amsa. Za mu ɗora zuwa wani satin. Na malam.
Na'am.
Malam Siraj, an ji wannan yaron bayanin da yake ko? Ai yaro Tambayar ka ba sai ta je masu suka ba, a hanya za mu cafe ta mu dawo maka da ita.
An ji shi.
Mu baka amsa.
Insha.
Ai wannan gurin da kake magana ya fi ƙarfin ka.
Na'am.
Mu ne daidai da kai, ka kalli kanka, ka kalle mu. Mu za mu cafe tambayar a hanya. Wallahi zan yi tambayar da ko Ibnu Taymiyya ne taso daga kabari sai dai ya ƙara mutuwa bai ba da ansa ba.
Na'am.
Sannan ya magana wai sun ara mana sauran ruwayoyi. Ai sauran ruwayoyi dama namu ne, ku kuka so ku sace suka ki satuwa. Dama duka ruwayoyin Qur'ani ai namu ne. Mun yi bayani kuma akai. Sannan bayan haka, wannan tambayar ba shi kadai ne yi ta ba, akwai wani yaro daga Hotoro mai zage-zagen nan da. Wani yaro da yake zage-zage daga nan Hotoro, shi ma kwanaki yana ta yin wannan tambayar cewa a gaya mai ayar da ta hana a auri mace a auro kanwar mahaifiyarta ko a auro kanwar mahaifinta da waye da sauransu. Hadisin da suke magana gashi nan a cikin Sahih Muslim. A cikin mujalladi na biyu, al-mujalladu thani, shine ya ce babu tahrimil jam'i bainal mar'ati wa ammatiha aw khalatiha fil nikah. Suke yin bayani akan wannan, shine hadisi na 1408. Yace haddathana Abdullah ibn Maslamat al-Qanabi, haddathana Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairata قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجمع بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها. Ba a haɗa wato tsakanin mace da ‘yar uwar mahaifinta ko ‘yar uwar mahaifiyarta mace, a haɗa su, miji ɗaya haɗa su ya aura. To, wannan amsar taka tana cikin wata tambaya da ni ma zan maka yanzu ta ƙalubale. Ran da ka kawo wannan amsar, ban cire wa kowa hula ba. Duk wani munkiri da fari da baki da balarabe da ɗan West Africa da kowane yare, ina jiran wannan amsar daga gurinsa. Professor Zato ya ba da wannan amsar, ina jiransa. Asadin Munkirai ya ba da ita. Shehun Kwarkwata na nan Tribe, ina jiransa ya ba da wannan amsar. Ɓeran masallaci na Jami, duk inda suke, a taso Ibn Taymiyyah daga kabari in zai taso ya ba da wannan amsar. Ai wanda ya kirkiri wannan hadisin akwai wanda ya manta kuma bai kirkira ba. Mu Alqur'ani ya mana bayani mun fahimta. Tambayar da zan a nan ita ce, ai hadisin ca yayi ba a haɗa mace da ‘yar uwar mahaifinta, wato innanta ko gwaggwanta a aure ko? To ana haɗa mace da jikarta, miji ɗaya ya haɗa su ya aura? A kawo mun hadisin da ya haramta mutum ya auri mace kuma ya auri jikarta. A kawo mun hadisin. Hadisin da, a ji da kyau, hadisin da ya hana a auri mace sannan a auri jikarta a haɗa su, miji ɗaya ya haɗa su. Ina neman wannan hadisin duk duniya, ban cire kowa guda ba. Ran da kai ka kawo wannan amsar, Abu Haitham kake da kai da wannan yaron mai zage na Hotoro, amsar tana guri ɗaya da wannan tambayar da kake mana, tare da cewa akwai wannan hanin a Alƙur'ani, mu mun fahimce shi, amma a yanzu ba zan maka bayani ba sai na ji amsar da zaka bayar. A wurga mana tambayar nan Rijiyar Lemo, a wurga ta Rijiyar Zaki, a wurga wannan tambayar Kaduna, wannan tambayar a wurga mana ita Jalingo, wannan tambayar a wurga mana ita Tarayam, a wurga wannan tambayar Saudiya, a wurga ta Misra, a wurga ta ko'ina, a gaya mana hadisin da ya hana a auri mace a auri wato jikarta a haɗa su. In babu hadisin, me yasa ku ‘yan hadisi ba kwa yi? Me yasa ba kwa yi? Ko dai ƙarya kuke, ba hadisin kuke bi ba? Inda hadisin da ya hana a auri mace a auri jikarta a haɗa su, a gaya mun hadisin. In babu, me yasa ku ‘yan haddasana ba kwa yi? Dama ƙarya kuke, ba hadisin kuke yi ba. Ai tunda hadisi bai haramta ba sai ku. Hadisin auren mace da jikarta shi nake nema, a haɗa su a gida ɗaya, miji ɗaya ya haɗa su. A kawo mun hadisin da ya haramta. Ran da ka kawo, ka tambayi malaman ka farare da baƙaƙe, ka zagaye duniya, in suka baka amsar, ka zo mu baka wannan amsar. A guri ɗaya suke, a guri ɗaya suke a zaune amsoshin. Wannan ƙalubalen da na tura kenan. Amsar ka tana nan, amma ba za mu amsa ba, ka zo da waccan amsar tukuna sai mu baka amsa. Na Malam Sirat, Malam Sirat. Na'am, salamu alaikum Malam Sirat.
Sheikh, baka jina? Baka jina?
Yawa, yanzu ina jin ka.
Yawa, na'am.
To ina ganin za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci, na ga har mun fi awa ɗaya.
Eh, tabbas.
Sai za mu iya ba masu sauraro dama su shigo ko da na minti 10 ne.
Insha Allah.
In ya so sai mu ga, ba mu san ko akwai wanda zai kawo mana hadisin da ya hana auri mace auri jikar ta hana su ba.
Eh, gaskiya ba za a rasa ba, watakila za su.
Eh, to a samu wani ya kawo mana, ko fari ne ko baki. In Larabawa ne ba sa jin Larabci, a gaya musu su kawo hadisin, su gaya muku ku bakaken, tunda ku ake turowa dama ku zo ku tada hankalin jama'a, ku hana musulmai zaman lafiya, to a gaya mana hadisi.
Insha Allah, ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji karatu ya gudana, karatun ne ya daɗi gaba ɗaya. Allah ya saka wa Shek da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya da buɗi. ‘Yan uwa, za a iya kira kamar yadda aka sani, wannan lambar da take kan sikirin ita ce ake kira ta WhatsApp. Ita ce za ka kira 070 40 89 75 08. To subhanallah, network ya soke malam. Insha Allah muna da kola na farko akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To wannan ba shi da network na. Gashi malam kuma ya sauka. To amma insha Allah ‘yan uwa a yi haƙuri ne, malam zai dawo. Wanda yake da tambaya ko kuma amsar tambayar da malam ya yi, ko kuma wata tambayar da shi yake da ita a cikin karatun da aka tattauna, insha Allah zai iya shigowa domin ya bada tambayarsa kuma a bashi amsa insha Allah. Assalamu Wa alaikum salam wa rahmatullah.
alaikum.
Dan uwa, barka da shigowa.
Barkan bare, an yi lafiya.
Lafiya kalau, suna da kuma inda ake kira.
Suna na Nazifin Malam, kuma mai sai da memori da tura karatuttuka a nan Kano.
Na'am, ka ce mujahidi ne kenan, barin mahaukaciya.
Lafiya alhamdulillah, ina wa malam fatan alkhairi.
To insha Allah malam dai network ya dan yawwa, ga malam ya dawo insha Allah. Na'am, bismillah, ci gaba malam.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Insha Allah malam yana jinka. Akwai tambaya ne ko kuma ƙarin bayani?
Eh malam, ai abin da ya hasko ne dole ne mamaki.
Na'am.
Wato ashe kawai an daɗe ana mana yan birin birin, ashe shi wancan ma babu ma hadisin da ya hana aure jika aure kaka.
Gaskiya ne, a aure.
Ba hadisi, su kawo shi.
Shi ake nema yanzu.
Shi ake.
Wato ne ta jiya da mujiya.
Gaskiya ne.
Eh to malam, ina ba fatan alkhairi wato ana
To ina godiya malam, Nazifin Malam ne ko?
Eh, shine. Na'am.
Eh, ko koma kuka yi bacci malam.
Na'am.
Kar ku tashi sai sun ba da amsa, to har a naɗa ƙasa ba su ba da amsa ba.
Insha Allah ba za su ba da wannan amsar ba har kashin su ya fari, su kawo hadisin da ya hana auri mace a auri jikarta a haɗa su. Tunda shi mai kirkirar hadisin da ya tashi sai ya kirkiri iya na mace da yar uwan mahaifinta da yar uwan mahaifiyarta ya riƙa wa annabi, ya manta na jika shi ma za a zo gurin. Tunda sun ce komai sai an kama suna, to sai sun kama na wannan hadisi.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne. To Allah ya gafarta malam, muna godiya, Allah ya saka
Amin.
Amma malam muna godiya, Allah ya
muna godiya sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da dare.
Barka da malam, sunanka da kuma inda kake kira.
Malam Siraji, kana magana da Rabi'u Tashan Yari.
Na'am, malam Rabi'u Tashar Yari, barka dai.
Barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, muna tare da malam, kana da tambaya ko kuma fatan alkhairi?
Lallai ina ma Siraja fatan alkhairi da shi da Imam Rashid Ghana.
Insha Allah malam yana jinka, muna godiya.
Ina amsa, ina godiya malam, sanin da ƙoƙari.
Na'am.
Wannan ƙalubale Shak Imam Rashid ya yi daidai da aka tura shi, yana da kyau wannan.
Gaskiya ne wannan.
Kuma muna yawwa muna jira kuma su bada wannan amsar da aka yi masu.
Gaskiya ne wannan. Muna jiran amsa daga ko ina.
Yau kuma daga ko ina faɗin duniyan nan, ƙwarai kuwa.
Ko ina faɗin duniya su kawo hadisin.
Yau a ƙirƙiri wani sabo.
Idan tambaya za su yi a ƙasashe ma na Larabawa, su je su tambayo su kawo shi.
Su je su nemo shi a duk inda suke, kowace maktaba za su shiga su je su nemo shi.
Gaskiya ne, insha Allah.
Yawwa, kuma ritaya dole insha Allah.
Insha Allah.
Ritaya dole, ritaya ta tabbata.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Kana magana da Ibrahim Bargawa.
Na'am, Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Barka da warhaka, malam.
Eh, amma dai mu ba gawawwaki ba ne, kar a bar mu haka.
Ina ma babban malam barka da zuwa wannan shafi namu mai albarka, Malam Imam Rashid.
To masha Allah, ina godiya sosai. Ina godiya, malam.
To amma malam yana jin ka insha Allah.
Amin, na gode.
Yawa, duk da dai ban yi karatun ba gaba, ban saurari karatu ba gaba ɗaya.
Masha
Na'am.
Na.
Saboda matsalar network da muke fama da ita.
To subhanallah. Insha Allah sai a yi ƙoƙari a je a saurara, dan malam ya zo da karatu masu matuƙar tasiri kuma suna da muhimmanci musamman ga mu ɗalibai ma. Yana da kyau mu koma mu saurari waɗannan karatuttuka saboda za su fa'idantar da mu wajen abin da ya shafi ibadat da kuma abin da ya shafi mulahaza ma, duk wani abu da ya shafi tattaunawa, duk abu ne wanda zai amfanar da ɗaliban ilimi sosai ƙwarai da gaske. Dan wasu abubuwan zaka ji sun mabiya hadisi sun zo suna ta kumfar baki, mutum ya saka babbar riga, kai zaka zata malami ne. Amma
Wallahi sai ka zata ya riko wata hujja ba.
In ba su malam suna zuwa suna zazzage mana su a nan ba, ba ma fahimtar me suke ɗauke da shi.
Abin da ke bani mamaki.
Na'am.
Wai sai
Na'am. To malam shi ma dai network ɗin nashi yayi nauyi.
Network ya bashi matsala ko?
Network ɗin nashi ya bai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da yau.
Barka da dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Kana magana da Usman Adam daga Gadar Gaya.
Na'am, Malam Usman, barkanka da shigowa.
Malam Siraja, barka da ƙoƙari, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya ƴan uwa na mutanen Gadar Gayam, duk kuna lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah, ya yan uwa na nan Suleja?
Alhamdulillah. Kuna ta ɓangaren su Malam Habila ne ko kuma ta ina kuke?
Eh, ɓangaren muna wajejen, muna dai kusa da su Malam Isa ne.
Na'am, nan wajen su Malam Sani kenan. To a miƙa mana saƙon gaisuwa wajen ƴan uwa baki ɗaya.
Yawwa, za su ji da kyau da kyau. Allah a gaishe mana da malam da kyau da kyau, karatu ya yi daɗi sosai.
Insha Allah malam zai ji, insha Allah malam zai ji.
Yawa, Allah ƙara ƙarfin gwiwa.
To amma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To network ya sauke malam.
Yawa, tashi lafiya.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Network ya sauke malam, ba mu sani ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira. Wa alaikum salam.
Sunana Usainu Umar daga Tofa Local Government.
Na'am, Malam Hussein Umar, malam yana tare da mu, kana da tambaya ko kuma fatan alkhairi?
Na kira in yi fatan alkhairi.
To insha Allah muna godiya, Allah.
Ina godiya sosai.
Allah ya saka.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To amma
Amin, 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 ina godiya, san da ƙoƙari.
Ai ritaya ta tabbata.
Eh, insha Allah.
Ritaya ta tabbata sosai ma kuwa.
Insha Allah.
Allah Ubangiji ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara sakawa da alkhairi.
Gaskiya ne, ai ta ma Ta malam, ko dai mutum ya ritaya, idan mutum ya ritaya to za a bar shi da darajarsa da matsayinsa, amma in dai ka bari aka yi maka
Amin. Bare kuwa.
To sai an sauke ka.
Sai an sauke shi gaba ɗaya.
Insha Allah.
Wata kan ni kaina malam.
Na'am.
Watanni 5 da suka wuce.
Na'am.
Ni dan ƙungiya ne.
To subhanallah. Gaskiya ne.
Subhanallah.
Dan izala ne ni ciki da waje.
Masha Allah.
Malam, shekaru, tsaya, tsaya malam, tsaya, ina zuwa. Kace shekaru 5 da suka wuce kai ma dan izala ne ciki da waje.
Wata 5, wata 5 malam, ba shekaru
Wata 5. Subhanallah, wata 5 malam.
Wallahi wata 5, wata 5 dan izala ne.
Alhamdulillah, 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 alfatiha. Kai, alhamdulillah.
Da ina ɗariƙa.
Na'am.
Suka zo suka dinga kafa mana hujjoji da hadisai.
Na'am.
Ka rasa yadda za ka yi.
To ashe hadisan duk da gurbin ake karanta mana.
A shekara kan bola za ka yi ka.
Aka zo ba mu mutu ba, aka binne mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma wannan tafiya, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Amin, amin.
Amin summa amin, amin summa amin.
To da taya sai an yi musu ita.
Insha Allah.
A ritaya ai sai an yi musu ita, gashi nan ma ana yi, gashi nan. Malam, kai ma da tsohon dan izala ne, yanzu ka zama sabon mabiyin Qur'ani, ai alhamdulillah. Ai ritayar, amfanin ritayar tana aiki kenan. Amma na yi farin ciki sosai da jin ka ba.
Malam, tsohon dan izala ne ni.
A to da Allah tsofaffin yan izala ai ta shigowa, ai ta kira, ana mana bayanin farin ciki da Allah.
Insha Allah.
Malam, mutanen da fitilun ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina godiya sosai.
Ba sa son zaman lafiya.
Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba sa son zaman lafiya gaskiya.
Masha Allah, ina godiya sosai.
To masha Allah, muna muna godiya malam.
Allah ya taimaka, sannu, muna godiya, sannu da shigowa, sannu da shigowa.
Allah ya taimaka. Daga ina kace kake kira? Daga ina ne?
Tofa, Tofa nan, Tofa Local Government.
Na'am, kana Kano kenan, jihar Kano.
Masha Allah, kana
Masha Allah. Insha Allah. To Allah ya
Allah ya saka da alkhairi, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari.
Ina ga za mu ɗauki kola ɗaya zuwa biyu. Na ga da kwata ta yi, insha Allah wasu musallamu malam saboda yanayi na lokaci insha Allah. To subhanallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira?
Haruna Sa'id.
Haruna Sa'id.
Jihar Kaduna, Lere Local Government.
Na'am, Malam Haruna Sa'id, barkanka da shigowa. Na'am. Malam, kana jin mu?
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, muna ji.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau malam.
Ya karatu, ya yan uwa da abokan arzika?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam yana da tambaya ne ko kuma fatan alkhairi?
Ai yanzu ne kawai na shigo na gan ku, wallahi tallahi zan
To na'am, muna godiya. Insha Allah sai a yi ƙoƙari a je a koma a tara saboda karatu ne mai matuƙar fa'ida, insha Allah zai fa'idantar da rayuwa da ƴan uwa baki ɗaya. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, Sheikh, barka da shigowa.
Barka ka dai Malam Siraji. Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Sheikh, da fatan malam yana lafiya.
Wallahi alhamdulillah malam, muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna muku fata kuna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, muna tare da Imam. Ba mu sani ba malam ko yana da tambaya ko ƙarin bayani.
A'a, na dai fito na dai kira ne in yi jinjina da kuma godiya da kuma ƙara nuna farin ciki ga wannan ci gaban da muke samu na ƙara wayar mana da kai akan Alƙur'ani. Kuma alhamdulillah muna murna, muna jin daɗi ƙwarai da Allah ya azurta mu da irin su Sheikh Imam Rashid da kai mai gabatarwa. Allah ta'ala ya ƙara ƙwarin gwiwa, kuma Allah ya ba da iko yadda aka ɗauko wannan abin ya kasance duk lokaci zuwa lokaci ana yi mana wannan abin, domin gaskiya yana ƙara samu fahimtar wasu abubuwan da duk ba mu sani ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amin summa amin, amin malam.
To Shek, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara Allah ya ƙara wadata, Allah ya
To masha Allah, amin summa amin. Amin.
Masha Allah malam.
Kuma na ji sababbin sabon dan uwa da muka samu. Kuma wannan
Eh, insha Allah.
Gaskiya ne.
kaga shi wani guri akwai dubban irinsa.
Gaskiya ne. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Suna da yawa.
Wato malam, kaman karatun Shek malam yaya masu suka yake cewa ai yanzu social media ta mabiya Qur'ani.
Wannan gaskiya ne.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Kawai aka gane shi.
Gaskiya ne.
Sosai ma kuwa.
Saboda malam, na tuna shekarun baya da ba mu da daman ikon, ba mu da ikon saka karatu. Mu 'yan ƙasa a nan aka haife mu, Najeriya tamu ne, amma ana nuna mana ɗan ubanci a hana saka karatun mu.
Gaskiya ne.
To yanzu da lokaci ya yi, babu wani shafi da yake samun mabiya.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan karatun da ake, sama da mutum 100 suna sallan, suna kallo.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Wanda sai ka tarar wa'azin ƙasa ma ake.
Gaskiya ne.
Wallahi shek, sai ka je ka tarar wa'azin ƙasa ake, amma ba ka wuce ka ga wani mutum ya zo yana wa'azin ƙasa ko yana raddi. Bai wuce ka ga mutum huɗu, biyar, shida, in sun yawa su kai 10.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne.
To kaga mu kan ba abin da za mu yi ma Allah sai dai ƙara ma Allah godiya kuma Allah
A alhamdulillah, gaskiya godiya sai dai godiya wannan.
To masha Allah, gaskiya ne. Muna godiya.
Wannan gaskiya ne. Allah ya saka da alheri, duba da yanayin lokaci.
Amin, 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 amin.
Na ji an ce lokaci yayi.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
In Allah yarda, masha Allah.
Amin, amin.
Rahmatullahi.
To
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ga shek za a ɗauki minti 1 zuwa 2 a karkare, ina ga mu naɗa tabarmar shirin insha Allah.
To alhamdulillah, abinda dama muke so shine mu ci gaba da jan hankalin al'ummar musulmai, wato su zo su fahimci Alƙur'ani.
Su malaman nan kullum aikinsu su hana sauraro. Su kuma al'umma kullum aikinsu shine su ji me ake faɗa. Yanzu gashi a cikin wannan shiri da muke yi, ga tsohon ɗan Izala ya zo ya zama sabon mabiyin Qur'ani, har ya kira mu yana farin ciki yana godiya. Wata 5 da ya wuce ma shi yana can cikin munkirai, Allah ya shirye shi daga baya ya zo gashi ya bi Alqur'ani. Kuma irin waɗannan suna nan da yawa, muna tare da su a Kano, muna tare da su a Katsina, muna tare da su a Abuja, muna tare da su a Ghana, a kowace ƙasashe daban-daban suna nan suna kira, America, Saudiya ma wallahi suna nan daban-daban, sai gane da'awar Alqur'ani ake. Allah ya kawo lokaci abin tafiya yake, ba wanda ya isa ya dakatar, ba wanda ya isa ya hana. Dama duniyar ta Allah ce, kuma yanzu ya sa ta a hannun mabiya Alqur'ani. Da manyan mutane, kana ji da bakin suka ce manyan mutane na turo musu Abuja, suna nan manyan da yawa a ko ina suna ta sauraro, a Abuja ne, a ina ne, a nan Kano ne, a ko ina. To Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara fahimtar da mu Alqur'ani. Sannan wannan ƙalubale da na bayar a yaɗa shi, su kawo mana hadisin da ya hana a auri mace a auri jikata a haɗa su, a kawo mana, muna nema. Saboda haka a nan zan dakata. In kuma babu, me yasa ba sa yi?
Gaskiya ne.
Ko ba sa aiki da hadisan ne? To saboda haka a nan zan dakata, sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara taimako. Kamar yadda 'yan uwa kuka zo mun samu lokaci mun ware an tattauna, malam ya kawo karatu mai matuƙar tasiri. Waɗanda suka shigo yanzu muna ba su shawara, idan Allah ya sa aka kammala wannan shiri za su iya koma su saurara tun daga farko. Kuma wannan shiri, kamar yadda kuke gani, insha Allahu duk ranar Al'asabar irin haka muke ƙoƙari mu kawo muku Sheikh, zai zo ya zo ya gabatar da karatu. Kuma akwai albishir mai matuƙar amfani gare ku insha Allahu. Muna nan ɗan lokaci kaɗan insha Allahu za mu saki sanarwa ta wani babban malamin mu, shi ma kuma insha Allahu zai zo ya ci gaba da gabatar da karatu kamar yadda ake gabatarwa a yanzu haka insha Allahu. Shi ma akwai wani babban malamin mu daga cikin malaman mu, insha Allahu za mu kawo shi, akwai cikakken lokaci da guri da za a bashi a wannan shafi da rana insha Allahu. Ƴan uwa, muna fatan za ku tara, ku ci gaba da tara mu a cikin irin wannan rana ta Asabar a kowane sati. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu kawo muku wannan shirin a daidai wannan lokaci da yardar Allah. Sannan kuma kamar albishir ɗin da na yi muku, muna nan insha Allah za ku ji mun saki sanarwa. Wannan malami idan dai har ya gama ba mu lokaci da time da rana, insha Allah za mu saki sanarwa, kuma za ku zo shi ma akwai tarin karatu mai tarin yawa wanda zai sakan mana a cikin wannan shafi namu mai albarka. Muna fatan Allah ya saka mana da alkhairi, da ku da kuke sauraro da mu da muke gabatarwa, da kuma maluman da suke zuwa suna mana wannan karatu. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu budi, Allah ya ƙara mana ci gaba, kuma ya ƙara fahimtar da mu littafinsa, ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Muna wa 'yan uwa fatan alkhairi. A nan muke cewa 'yan uwa a huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.